Gama ba ke. Za a wahala. Na'am?
Idan abu ya fita kace za a yi
Alola, eh, bayan an wanke.
Sai an gama na ɗaya, na biyu, na uku, sannan daga ƙarshe za a yi alwalan ko?
Ai dama an gama wankan ne sai aka ji abin ya fito. Kin gane? To sai a maimaita alolan kawai ba tare da an sake maimaita wankan ba. An gane? An fahimta? Yawwa. So wannan na mayafin da za mu sa zai zamto cewa mene mun tsane shi. Shi ne abin da malam ya faɗa. Da an sa ba kuma za a yi ta goggogewa ne kamar da muke goge jiki da tawul ba. Ba daga lokacin da muka fahimci an tsatsane, kamar mace an san wurin da yake gashi da kaza su ne za su fi jika abu.
Wai ko za a gwada yadda ake janyewa?
Ok, to ai ban san kun zo da shi ba ne, hajiya. An fahimta? Yanzu ai muna da wannan kamar yadda ta bayo Allah nan ta faɗa ya jike. Kun fahimci magana? Inda yake ko muna sa ran ko dai ruwan ta ƙasa yake ko mun kau da shi, mun bai da shi yan gefe kaɗan. Kun gane ko? To sai a sako wannan misali ta ƙasa, sanda nake taho da shi wani shi kuma wannan yana me? Yana cire shi. Za a zo a ƙarshe ne kaga na sake mai da cikin suturansa. Ina fata an fahimci magana. To idan an cire wannan daga nan ne kaga ai za a fara tunanin tsane shi. Ina fata an fahimta. Hannu mun san da zan sa hannu in maida da makamantansu. A ƙarshe za mu wayi gari ruwan da ke jikinsa kusan duk wannan abin ya tsane shi, wanda zai saura ba zai ma likafani illa ba. An fahimta jama'a? Yawwa. To shine malam ya kawo shi ne faɗa ya ce bayan an gama wannan tsane wa yaj'al at-tiba fi maghabinihi, sai a samu turare. To a nan lokacin kamar yadda kuka faɗa za a yi amfani da auduga. Shi ma wannan hand glove ɗin so samu ne ya fi guda ɗaya, ya fi guda ɗaya. Don ya kamata sanda aka zo wannan stage ɗin, sanda za ka cire wancan zanin ka ɗaya waɗannan su ma su tafi duk a cikin abin nan. Yanzu sai ka sa wani sabo wanda kai ma ya zamto yadda ya aka busar da shi tsabtata, kai ma ya zamto cewa me ka tsabtata. To daga nan sai a kawo turare. Idan na ruwa ne za a nemi dukkan gurabu inda aka san yana tara zufa ko makamantansa da mutum ke raye, kama a ce kasan hamatansa kenan ko duka biyu a shafa, wuya ko wuraren kunnuwa da bayansu zuwa gwiwoyi da tsakanin cinyoyi har zuwa kafafu, musamman ma da ya kwatance ce wuraren sujada ɗin nan. Kun tuna ko? Su ne haka goshi, hannuwa biyu, gwiwoyi biyu da kafafuwa da wannan. To shi ne ce a sanya su a wannan wa mawadi wa sujudihi, shi ne wuraren sujada da muka faɗa. Wa in tayyabahu kullahu kana hasanan. Idan akwai abin da za a iya mai turaren gaba ɗaya, ya zamto an shafe shi da turare dukansa, to wannan shi ya fi kyau, an fi son haka. An gane? Wannan yana na malama.
Malam, da aka yi alwalar gaba ɗaya ban ga an zo gun ƙafafuwa.
Na yi bayani. Eh, na yi bayani a lokacin na ce mun zo kafa shine da shine ƙarshe. Kuma shi ma kafa ana tsefe yatsunsa kamar yadda ake tsefe na hannu, kun sani a cikin alola da yatsa wannan ko kuma wani makamancinsa, amma yana ciki. Na'am. To wannan shine malam ya faɗa ya ce sannan sai a dokan likafaninsa. In kun gane? Shine ya ce wa yujammiru akfanihi bil bakhur. Za a sanya guda uku ne? Ba ku yanka ba? Amma sun kai uku?
A haɗe yake kawai.
Ok, to kawai mu bar shi mu kaddara haka?
A wai mu ga yadda ake yanka.
Ok, to ai
Mutum za a auna ne ko ya?
Yanda za a fitar shine ne muku kwatance. Ne muku kwatance daga cikin abin da to wannan ya kawo wani point ɗin ma da na manta. Daga cikin abin da ke da muhimmanci idan mutum ya rasu a san tsayin shi, saboda maganar likafani da kabari. Kun fahimci maganar? Yanzu misali mu ga wannan mun sai ba. Yanzu misali wannan an auna, ai ga iya tsayin sanan ko? Ya ba mu 22. 22. To sai mu ce mu mai da shi kama 27 ko da 8. Na yake? To ni ne na juya? Kin san ba tela ba ne.
Oho, to ya ɗazu daga 32 ne, ce 22 kenan. To misali dai gashi a 38 ne, sai mu ce mu kai.